Gado. Babi na 42. Oh baby, wallahi ke ce kika jafa. How many weeks? Da wayo ya samu ya shige cikin bargon, ni kuma na kuma guduwa don gwara in yi musu nisa. Anta Aisha ta hana ni leƙen asiri. Har dare momi bata kuma jin ɗuriyarsu ba. Ta yi dariya tare da wucewa ɗakinta da taimakon mai aiki, nurse dama zuwa take yi kullum ta zo ta duba ta ta tafi. Da duma ta hau ta yi addu'o'inta na neman kariya tare da yi wa Ahmad addu'a. Su kuma ta yi musu addu'ar ɗaurewar zaman lafiya. Zuwa dare kuwa tattarawa suka yi suka gudu gidansu. Soyayya ta dawo sabuwa fil, tattali da tarairaya kamar ya mayar da ita ciki. Washe gari ko da ya tashi ya yi sallah da kanshi ya haɗo mata breakfast. Ya bata ya ce su koma bacci kafin su je fat ɗin momi. Kallon shi ta yi, ba za ka je aiki ba? Yes, I am the boss. So nake na ɗauki hutu sai na huta kafin in koma. Sai duk kin biya ni bashi na da kika ɗauka. Wa ya faɗa miki ko yanzu ƙari nake nema? Ya faɗa yana hayewa jikinta ta sa ‘yar ƙara. Ciki na ya yi saurin sauka tare da shafa cikin. Sorry baby na, daddy wants more. Ka san momin taka ce ta mallake ni. Ba su suka fito ba sai ƙarfe 12, sun ci adansu kamar ka sace suka gudu. Saboda haskawa fuskar Khalil shar ya wani murmure tsaf kamar ba shi ne jiya kalar tausayi ba. Momi na ganin ta ji wani farin ciki. Bakinta kamar ya tsage, ta yi hamdala suka tsuguna tare da gaishe ta. Khalil ya jikin, jiki kuma momi, waye ba lafiya? Naziya da duk kunya ta gama rufe ta ta dukar da kai tana murmushi. Kace jiya baka da lafiya, ka warke ne? Sosa kai yayi ya ce, oh momi, kaina ne ke ciwo dama. Yanzu kuma ya daina, saura kaɗan shi ya sa ma ban je ofis ba. Sai nan da sati 2. Ya yi kyau, Allah ya ba da lafiya. Shi kuma maganar auren fa ya sha ruwa kenan? Ta faɗa tana dariya tare da kallon Naziya da duk kunya ta rufe ta. Momi, ni na isa in ƙara aure bayan ina da mata? I am just kidding. Kar ki ja a hana ni sakewa kuma. Haka suka yi ta raha a tsakaninsu. Ta miƙe ta wuce kicin domin shirya musu abinci. Momi ta ce, kar ki yi aikin wahala, ki bari mai aiki ta yi. Momi zan iya ai. Yana binta da kallo tare da shafa kanshi, yana tuna duk wani movement nashi da ita tare da hamdala. Sai ta wuce momi ta ce, Khalil ka kai yarinyar nan gidansu ta gansu tunda ta dawo bata je ba, sai dai su su zo su duba ni su ganta. Za mu je gobe, na sa an kawo mata motar ta ma yau za ta iso. Masha Allahu, dama kamata ya a ce matarka ai tana da motar kanta. Na ce cikin motocin Ahmad ka ba wa malam ɗaya mana, me za ka yi da motocin nan da ka tara, ka samu wasu kuɗaɗen ka ware ka ba da tallafi ga almajiran da yake koyarwa. Na san da Ahmad yana nan zai yi haka. Farin cikin canjin halin momi yake ji sosai, ya ce, Momi duk ƙarshen wata ina ware musu na abinci. Duk wani almajirin malam baya bara yanzu. Ana dafa musu abinci ana ba su sutura da abubuwan rufa. To masha Allah, Allah ya albarka ya ƙara buɗe, ya sauƙi Naziya lafiya. Ranar kuwa dalleliyar motar ta iso sabuwa dalja mai duhu. Ta yi farin ciki sosai har momi sai da ta lallaɓa ta fita ta gani tare da yi mata godiya ta ce, Madalla, saura kuma koyon tuƙi. Momi ai na koya a can da muka je. Bari ki gani, ta buɗe ta shiga suna kallon ta, sai murmushi take yi yana kallon yadda ta bayyana farin cikinta a fili. Bai taɓa yin abin da ya ji shi ya faranta mai ba kamar yadda ya ga yau fara'arta a bayyane. Ga addu'a da take zabga mai da tafi komai daɗi a wurin miji. Ta tayar tare da ɗan tuƙawa kaɗan ta kashe ta fito tana mai rungume momi saboda farin ciki. Yau ita ce da motar kanta. A'a, sake ni ki je ki rungumi wanda ya siya ba ni. Ta faɗa cike da tsokanarta. Ƙyale ta momi, ai tsegumi ne yasa ta tsallake ni ina ware mata hannu. Torasa kunya. Ta juya ta wuce cikin gida ta bar sa a wurin. Matsowa ya riƙo hannunta. Let's go, a yi min godiyar a ciki, not here. Ya faɗa yana ɗaga mata gira. Tare da cira ta sama. Ba ruwan shi da idanun mai gadi. Ta sakalo kayanta tsaf. Ta shirya biya da kuɗin da ba a ganin su. Alhamdulillah, rayuwar ta yi daidai a wurin waɗannan ma'aurata. Khalil a kullum ci gaba yake samu, cikin Naziya ya girma sosai, ta shiga wata na 9. Khalil kullum cikin shopping ɗin baby yake, har online ya ga sababbi sai ya yi oda. Ɗaki guda ya ware ya shirya kaya har da fentin ɗakin. An yi shi irin na ɗakin yara. Gadaje huɗu different designing. Ita dai ta ce abubuwan sun yi yawa, momi ta ce ba ruwanta ta bar shi ya yi. Idan ta ga wani abu ma ita take tuna mai ya siya.
Ta ce, "Momi, to ni ko kyalle bai siya min ba sai baby." Dole ne wannan, kwantar da hankalinki. Sai dai momi ta siya miki, ina za ki kai kaya? Wasu ma fa ko kalar su ma ba za ki iya tunawa ba a cikin akwatinki madam. Kai fa akwai wanda ya kai ka tara tsumma ko da ba za ka sa ba? Waɗannan na aure ne, ka shirya za ka haɗa akwatunan haihuwa yaro. Kai, lallai zan haɗo set biyu kuwa har da na amarya, ya faɗa ya gudu domin tsokana. Domin ya san ta tsani kalmar amaryan nan. Ba a son kayan Tom. Ke Dalla, har yau baki gane halin shi ba? Ya gane ki ne, kina nuna kishin shi, shi yasa yake tsokanar ki. Share shi amarya, sai dai ya jira ta aljanna, Momi ta faɗa. Momi ta faɗa. Momi kafa ta warke tsaf, zumunci tsakaninta da su inna abin ba a cewa komai. Yanzu ta ajiye aiki tun da ta yi jinya. Don haka takan ware lokaci kawai domin fita ziyarar 'yan uwanta. Ta ɗinke sosai da gidan ƙanin mijin nata, wato Alhaji Muhammad. Rayuwa ta koya mata darasi mai ƙarfi har ta haddace. Da kanta idan ta ga mai buƙatar taimako tana taimaka mai. Har gidan su Fauziya ta je ta ba wa iyayenta haƙuri. Sosai suka ce ba komai, ai haka Allah ya tsara. Fauziya na nan na aiki, ta samu wani Alhaji mai mata ɗaya, za su yi aure abinsu. Da haka rayuwarta na tafiya yadda Allah ya tsara mata. Ta haƙura da Khalil domin ta san baya ta ita. In akwai mace guda a rayuwar shi to ita ce Naziya. Baya ganin wata mace a siffar mata sai bayan Naziya. Baya ganin wata mace a siffar mata sai Naziyan shi. Cikin gidan na koma, tana zaune a tsakiyar falonta, ta yi ƙiba sosai, ta buɗe ga kyau. Ga sheƙinta na nan, sai ma ƙari da ta yi, cikinta ya yi ƙatoto da shi, ƙafafunta sun kumbura. Rigar las ce a jikinta fubu, domin yanzu su ne suturinta. Su kawai take iya sawa ta ji daɗin su. Madara da Milo ta kwaɓa wuri ɗaya tana dangwala. Momi ce ta shigo ɗauke da plate ɗin tuwo da miyar shuwaka. Tana jin sallamar ta ta yi ƙoƙarin ɓoye kwaf ɗin da madarar. Turustai ta ce, "Fito da abin da kike sha in gani." Ɗan turo baki ta ce, "Kai momi, ba fa komai ba ne, madara ce." Wato ba za ki rufa kanki asiri ba Naziya. Na faɗa miki nauyin bebin nan ya wuce misali, ki rage ciye-ciyen nan ba kya ji. Matsowa ta ta ajiye tuwon ta ce, "Miƙo min nan, dama na san tunda na ji ki shiru a nan akwai abin da kike yi. To na gano ki ai." Sallamar shi ne ya sa momi ta yi shiru tare da juyawa gefen shi. Jinan Ibrahim, yarinyar nan za ta koma gefe na har ta haihu, tunda ba za ka daina bata abin da na hana ka ba. Ya za ka riƙa biye mata, kalli yadda take ƙara kumbura kullum. Wallahi ba ruwa na momi, ni ba abin da nake bata. In fact na kwashe duk madarar da ke gidan nan, ni ma na haƙura da shan shayin. Ina ta samu wannan to? Ta nuna mai wadda ke cikin kwaf ɗin. Murmushi yayi mai kyau ya matso kusa da ita ya dunguri kanta. "Look baby, kar ki ja momi ta raba mu akan wannan abubuwan da kike yi. Kin ga yadda kika zama kuwa? Kin kusa biyu na fa. Please a yi haƙuri da madarar nan," ya faɗa kamar mai lallashin ‘yar yaye. Wallahi ni in ban sha ba ji nake kamar numfashi na zai fita. Don Allah ku bari in rinƙa sha kaɗan ba da yawa ba. Kallon momi yayi da fuskar tausayi. "Momi, ki taimaka mana kin ji?" Tsaki ta yi ta tura mata kwanon tuwon. "Sakko ki miƙe ƙafafu ki ci wanda zai wanke miki yaro da ruwan nono tun kafin ki haihu, maza." Tana turo baki ta sauko ƙasa. Ta wuce kicin ɗin ta dawo ta kawo mata ruwa. Yayi saurin zama. "Baby, lokacin tashi a ofis fa bai yi fa na dawo." Ɗago sexy eyes ɗinta ta yi bayan ta sa lomar tuwo ta ce, "Why?" Duk da ta san me ya dawo da shi. "Oh, don't pretend like you don't know. Kwana nawa rabon da ki bar ni in huta? Na kasa haƙuri ne na dawo." Ganin momi yayi shiru, kai matsa mata ta ci abincinta. Tun da kai baka lura da ta ci ko bata ci ba. "Momi, ni ma fa babu wanda ya damu da damuwata, me na dawo yi, me ke damuna ba wanda ya damu. Na zama maraya tun yanzu. To in ta haihu babu ma mai dawowa kaina gaba ɗaya. Ka shirya ma gida za ta je wanka, tunda ni kun raina ne. Na faɗa wa Kula har ma ta fara yi mata shiri, tana haihuwa daga asibiti sai gidansu. Sai ta yi 40 za ta dawo." Dariya ya har da jingina a jikin kafaɗar Naziya. Kafin ya kalli momi da duk sun zuba mai ido suna kallon dariyar rainin wayan shi. "Amma dai momi, wannan story ne kawai ba gaskiya ba ko? Tatsuniya ce kaji? Za ka gani in lokaci ya yi. Gwara ta zamo tatsuniya kuwa don ba zai yiwu ba. Ina ban yarda ba wallahi. Yaro na ya zo duniya ba za a kawo min shi gidan uban shi ba? A fara yawo da shi ina?
Tuwon da take ci tana kallon yadda ya haƙiƙance yana zuba rashin kunya akan ɗan da bai zo duniya ba. Sai ta ci da yawa Momi ta kwashe kwanukan ta fita ta ƙyale su. Yana ganin ta fita ya miƙe zumbur ya ɗaga ta sama. Daga ita har ƙatoton cikinta, ya cikin ɗakinsu na bacci. Tsayar da ita yana kallon ƙaton cikinta, abin na burge shi sosai. Wayarsa ya ciro ya fara ɗaukar ta hoto. Ya saba kusan kullum sai ya mata hotuna, saboda gani yake ba macen da ta taɓa burge shi da ciki sai Naziya. Cikin ƙara mata kyau yayi da cikar haiba, sannan ta ƙara zama hamshakiya. Ni dai ka daina ɗauka na haka bayan na yi muni, wannan cikin ya sa duk na zama wata giwa. Ke ke ke, wa ya faɗa miki? Ai ba za ki gane yadda kike burge ni ba ne, ba dan na matsi in ga bebin nan ba da na ce ki yi ta zama a haka in more idanuna. Look at my wife. Ba raini, kin ga duk wanda ya ganki ya san yes, ba kya tare da lazy man. Ba kya tare da lazy man. Na cika ki ta ko'ina, ya faɗa yana bubbuɗawa. Rigar da ta tuɓe domin zafin da ke taso mata duk da iskar esin da ke hura ko'ina a cikin ɗakin. Ta rage daga ita sai waya da bara. Ni ma ai ba raguwa ba ce, ka sani, ni ma na yi kiwon ka. Look at you, har da wani tumbi ka ajiye fa. Ka kwashe min farin fata. I agree wallahi, domin ba ƙaramar madara nake kwankwaɗa ba. Dole a ga canji a jikina baby, ke ɗin ba wasa ba ce. Shi yasa kike juya ni yadda kike so. To ya zan yi, dole in lallaɓa ki, ya faɗa yana shigewa jikinta cikin dabara da wayo. Ta ce ba na son waye nan fa da daɗin bakinka. Allah ba wayo ba ne sai gaskiya. Ni dai a san mu almajiri yana bara don Allah, ya faɗa yana mai ɗora hannun shi a saman ƙirjinta tare da haɗe bakin su wuri ɗaya. Na janyo ƙafafuna na gudu domin ba na son a yi aika-aika ina wurin. Sai bayan awa 2 suka fito cikin wani adon yana faman tarairayarta. Ta lafe a ƙirjin shi tana nishi. Ni dai ka jawo min bayana na ciwo har wani buɗewa na ji yana yi. Sorry, sorry, kin ga, ki wartsake kafin momin ki ta hawu ni da faɗa yanzu. Guduwa ma zan yi ofis, ina da aiki da yawa. Mu je in raka ka in wuce wurinta. Daga ƙofar gidan ya juya ta shiga tana yatsuna fuska. Momi na zaune tana kallon labarai a Aljazira ta yi sallama. Can ƙarshen kujera ta koma ta zauna da ƙyar. Momi ta ƙare mata kallo ta ce, kai, ya zo ya wahalar da ita da ƙaton ciki a banza. Kai Khalil, ai dama ina ganin ɗan banzan yaron nan, na san me ya dawo da shi gida. A zuciyarta take surutanta sai ya taga ta zamo ƙasa tare da janyo filo ta kwanta a ƙasa. Ta ce, ina shi Ibrahim ɗin? Ya koma ofis yanzu. Ta ci gaba da kallonta sai ya taga juyin ya ƙi ƙarewa ta ce, me ke faruwa? Ba komai momi. Idan da akwai matsala ki faɗa mu je asibiti yanzu kin ji? A'a babu komai momi. To tashi a ƙasa ki shiga cikin ɗaki ki kwanta kin ji? Kar jikinki ya ciwo. Ɗakin momi ta wuce ta haye gadon ta kwanta da ƙyar. Maganar gaskiya Khalil ya ja mata domin jin bayanta take yi kamar zai cire. Sai can ta ji ya tsagaita, ta ɗanyi ajiyar zuciya ta gyara kwanciyarta. Tana tunanin halin Khalil kamar magnet haka ya koma mata. Gashi baya taɓa fushi in dai akan haƙan wannan abin ne. Sai ya san yadda ya yi mata wayo ya more. All these months bayan dawowarsu daga Bangkok ya ƙi yarda ya je ko nan da can. Kuma duk saboda ita, duk da yana da appointment da yawa, bai yarda ya tafi ba, sai dai ya yi ta wakilta manaja ɗin shi, domin ya so ya je da ita momi ta hana. Saboda cikin ta ce ba inda zai je ya kai mata yarinya da ciki sai ta haihu. Har bacci mai daɗi ya ɗauke ta, ta zabura tare da tashi zaune, domin wani irin amsawa bayan ta yayi da mararta ba na wasa ba. Tuni ta sauko tsaye ta fara kai kawo. Momi da ke fada duk hankalinta na kanta ta taso ta shigo. Yadda ta ganta ne ya sa ta ce, ke naƙuda kike yi? Kin ga yadda kike gumi? Ina kayan haihuwar taku ko ba ku haɗa ba? Ta ce an haɗa, suna side ɗinmu, amma momi ai EDD na bai kai ba. Ba na son shirme, ni dai ina zuwa. Ta wuce abinta cikin sauri, ta ɗauko ƙaramar akwatin ta fito da ita. Direba ta kira ta ce ya gyara mota za su je asibiti. Ko da ta koma abun fa da gaske ne duk ta jigata. Ta yi saurin saka mata hijabi ta riƙo ta suka fito tana yi mata sannu. Ba ɓata lokaci suka karɓe ta. Lokacin tana jin kamar mararta za ta fashe saboda azaba, sai salati take tana addu'o'i. Suka ce ai abin ya zo gadan-gadan, don haka sai labor room. Saboda sauri ko wayarsu ba su kwaso ba, bare ta kira Khalil ɗin. Shi kuwa yadda ya ga tana ya saye ta kiranta bayan fitar shi.
Wayar kuma na gefenta bata ɗauko ba dan ta yi ringin shiru. Haka ya daure ya ci gaba da aikin da ke gaban shi domin baya so ya kuma barin ofis sai ya gama. Can ya kasa daurewa ya kira layin Momi, shi ma shiru, lokacin tana asibiti ita ma. Tata kuma tana gida. Bai kawo komai ba, ya ci gaba da aikin shi. Bayan minti 30 ba tare da doguwar naƙuda ba ta sunkuto ƙatoton ɗanta kyakkyawan gaske, mai farin fatarta da fuskar uban shi. Nurses sai santi suke yi suka shirya shi. Nurses sai santi suke yi suka shirya su duka, uwar da ɗan. Aka fito wa Momi da sunkucecen ɗa namiji. Ta karɓa jikinta na rawa ta ce, "Ahmad ɗina ya dawo. Kalle shi sak Ahmad," saboda fatar shi da idanun shi. Ta gan shi sak ɗanta mai haƙuri. Wasu irin hawaye suka zubo mata a fuskarta, ta fara tofe shi da addu'a, tana mai cewa Allah ya sa ya gado haƙurin mai sunan shi. Momi da ƙarfin hali tuni ta laƙaba mai suna. Sai da aka fito da Naziya ɗakin haihuwa ta tuna da ita, ta ga miji jiki na rawa, bakinta har kunni. Sai lokacin ta tuna da zancen waya. Ta ce, "Kin ga saboda ruɗu ban ɗauko wayata ba." Sai ta shiga ɗakin da aka kwantar da ita, ta shimfiɗa yaron kusa da ita, ta ce, "Sannu Naziya, kin ji? Allah ya miki albarka. Kin ga abin da Allah ya azurta mu da shi? Bari in sa direba ya ɗauko min wayata a gida, na bar ta, ke mata ki na can. Kar Khalil ya kira bai san halin da ake ciki ba." Ta fito ta faɗa wa direba wayar ta na falonta, ya sa mai aiki ta ɗauko ta bashi ya kawo mata. Yana shiga harabar gidan misalin ƙarfe 4 Khalil na shigowa da motar shi. Ba dan ya gama ba ya dawo, sai domin kiransu da ya yi ba sa ɗauka. Fitowa ya yi cikin sauri ya gaida Khalil ɗin ya ce, "Ranka ya daɗe, su Hajiya na asibiti yanzu. Yanzu ma wayar ta ce in ɗauko mata." "What? Asibiti? Me yasa tun da aka kai su baka kira ka faɗa min ba? Come on, ba na hanya." Ya koma motar ya ribas ya fita a guje. Kar da ya ɓallo mata aiki ne, gashi lokacin haihuwar bai cika ba. Don haka a guje ya isa asibiti. Ko wani rufe motar bai tsaya yi ba, ya wuce da sauri. Ganin Momi tsaye tana leƙen hanya ya ƙarasa da gudun shi. "Me ke faruwa Momi? Ina bebin take? Me ke damunta?" Duk ya ruɗe, jikin shi har rawa yake yi kar ya yi wa kanshi asara.
Sirrinki. Idan aka ce sirrinki, menene sirrin mace? Sunana Hajiya Mira, mai kayan mata kuma likitar mata. Mun zo muku da wani ingantaccen sirri da muke kira da turaren sirrinki, wanda yake gyaran sirrin mace ciki da waje. Idan aka ce sirrin mace, ana nufin gaban mace, domin shi ne sirrinta. Ina amarya, ina kuma uwar gida, ina masu jego, ina kuma masu fama da bushewar gaba, buɗewar gaba, fitar farin ruwa, warin gaba, rashin ni'ima. Ina macen da ta haihu ta samu ƙaruwa, to ba sai an miki ɗinki ba, ki yi amfani da wannan turaren na sirrinki, domin shi yana matse gaban mace da duk wasu matsaloli da suka shafi gaban mace. Idan kina amfani da wannan turaren na sirrinki, ko da yaushe za ki kasance cikin ɗumi da kuma ni'ima. Ga masu matsalar warin gaba, su yi amfani da wannan turaren na sirrinki, domin idan kina amfani da shi, ko fitsari kika je yi, za ki ji gabanki yana ƙamshi a ko da yaushe. Ina matan da suke fama da rashin filin wato sha'awa, ba sa samun gamsuwa da mazajensu. Ku yi amfani da turaren sirrinki, domin yana ƙara wa mace ɗumi da daɗi a lokacin kwanciyar aure. Sannan in dai kina amfani da wannan turaren na sirrinki, ko da kin je kin tsuguna a inda ake ɗaukan infection, ba za ki ɗauki infection ba, domin shi kariya ne a gaban mace. Duk wani sirri da mallaka na jin daɗin kwanciyar aure yana cikin wannan turaren na sirrinki. Ga macen da ta san kanta, ita ce take amfani da wannan turare na sirrinki. Idan har kina amfani da wannan turaren na sirrinki, mijinki ya daina jin daɗin kowace ‘ya mace sai dai ke, in dai ta fannin kwanciyar aure ne. Sannan kuma yana maganin infection wato sanyi. Wannan turaren na sirrinki ba a samunsa a kasuwa, a wajen Hajiya Mira kaɗai ake iya samunsa. Muna nan a garin Kano, amma muna iya aika magungunanmu ko ina a faɗin duniya, kama daga Saudiya, Amerika, Nijar, Kamaru, Chadi da duk ko'ina a faɗin Najeriya. Ga masu buƙatar wannan turaren na sirrinki, za su iya tuntuɓa ta ta nambar wayata kamar haka: 070 68 55 80 96 ko kuma 080 61 95 95 92 ko kuma 081 42 80 0199. Shi ne 07068558096 ko kuma 08061959592 ko kuma 08142800199.